Gata a guri na kina da gata, kin wuce 'ya'yan sarauta, maganar so ajiye ta.
Aure na ki da Abba ba shi ki bar hawaye, kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye.
Abbana.
Babu da ɗa ko ɗa ka ƙaurace mata.
Dan Allah da Annabi, Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abbana. She's married to her father. Abbana. What a mess. Abbana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abbana. Nura M. Ino movie. Assistant Director Aminu S. Bono. Story and screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abbana. Produced by Abdul Ahmad Mikwashiwa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Dan Allah, Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Ba zan aure 'yata ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Ba zan aure 'yata ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kamin izini in tafi je nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na, Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Tun ko me za ta yi bai san kukanta, duniya rawar yan mata, Zaitun yar gata.
Ke? Baki ji abin da na ce ba ne? Wato baki ji abin da na ce ba, kowa ya kalli abin da na rubuta ya kwafa a cikin littafin shi ba ne?
Ni ban iya rubutu.
Na ce kowa ya kalli abin da na rubuta a allon nan ya kwafa ya rinka rubutu. Baki ga sauran 'yan uwanki yadda suke yi ba ne? Eh?
Ban iya ba kuma ba zan yi ba.
Ke? Ni kike kallo ki ce wai ba za ki yi ba?
Eh ɗin.
Ni?
Eh ɗin.
Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Sa, sake rubuta shi. Sake rubuta shi. Ki zo duk ƴan uwanki ki kalle suna rubutu. Ke kullum idan kuka zo na wasa da ke. Bari da an same ki baki rubuta. Kullum idan aka zo ana karatu ke kawai burin ki zo a yi wasa. Ba kya kallon sauran ƴan uwanki ne?
Assalamu alaikum. My daughter. Me wannan haka a bayanta? Me kika yi mata? Me wannan?
Ba ni na karzo man ba. Gani na yi mai adaidaitan siyada da ita tana ta kuka. Na tambaye ta me ya faru? Ta ce min wai malamin su ne da keta saboda ta ce ba za ta yi aiki ba.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai maida min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh?
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi? Idan ta yi laifi ai dole malamin ta yi hukunta ta.
Haka ne. Na daɗe da sanin cewa baki damu da ita ba. Kin maida ita kamar wata maƙiyarki. Amma in ba haka ba ai tun kafin in dawo ya kamata ki gaya min halin da ake ciki. Ko kuwa?
In dai akan tarbiyyar da kake ba yarka ne, na yadda wallahi ka faɗi komai.
Ko? To shikenan, na san abin da zan yi. Na san matakin da zan ɗauka a kai. Je ki shirya ki zo. Je ki ɗauko rigar ki zo. Kin ji ko? Je ki ɗauko rigar ki zo.
Tsaya. Ba dai makarantar za ka bi ta ba, saboda yanzu an riga an tashi daga makaranta.
Asibiti za mu je ita.
Akan wannan taban bulala?
Zaitun 'yar gatan baba,
Ni ki san ciwon ya bane na sani.
Zaitun 'yar gata.
Ni dai shawarar da zan baki gaskiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki ɗauki komai, ki yi haƙuri. Fauziya. Zaituna faɗiyar ki ce ba 'yan riko ba. Abin da yasa kike ganin irin wannan abubuwan dan ta kasance ita ɗaya ce diyarsa. Dole ki dinga ganin sauyi.
Amma ai ba haka mijin ke yi da yaran shi ba. Sai ka ce ita kaɗai ce yarinya da aka fara haihuwa. Duk ya bi ya ɓata da mutane, ya ɓata da kowa saboda yarsa? Habadi.
Abin da baki sani ba, kowa da yanayin da ya ɗauki ɗansa ko kuma 'ya'yansa.
Amarya ki haɗa kayanki ga wani sako da
Hello? A ina nan makwabta. Gidan su Fauziya. To. Bari ki ga barin tashin tafi, dama mun yi da shi zai zo ya kai ni unguwa. Za mu je dubiya, barin tashi da wurin tafi.
Ni ma zan leko dai insha Allah.
Ci gaba da.
To, na gode.
Zaitun 'yar gatan baba, zaitun 'yar gata ce, zaitun 'yar gata. Zaitun kome za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wuta. Zaitun kome za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, zaitun 'yar gata.
Ba gane ya ba?
Ranka ya daɗe, lafiya?
Baka gane ya ta baka san abin da kai mata baka riƙe ta kaji mata ciwo? Ko ka manta? Eh? Ko ka manta? Me ce maka? Me ce maka? Tambayar ka nake. Eh? Ka manta? Tambayar ka nake, ka manta? Tambayar ka nake. Ba ka bani ansa ba? Ka tsaya kana kallo na? Eh?
Lafiya malam. Me yake faruwa?
Samun ya ta yi mata dukan tsiya. Ba ga bayan ta rubu.
To shine zaka shiga makarantar mu zo kana gambara malami?
Ba kan mai ba zai Shi zai iya dukan ya shi dukan ya ta wani ya dace.
Abin da kai ya dace kenan.
Akan me zai da kamun ya?
Wannan wani irin abu ne haka? Ko me yayi wa ƴarka? Bai kamata ka zo kawo shi dan baka.
Ok, zan goyi bayan shi kenan ko?
A zan faɗi gaskiya ne.
Ashe kuka tsaya musu kewa ƴaƴan mutane irin wannan rashin mutunci.
Malam Isa.
Wallahi malam, baka ga irin rashin kunyan da yarinyar ta ba. In ka gani wallahi sai ka mamaki. Dan kawai na ce ka kwafa rubutun da na yi a allo.
Ba sai ka faɗa ba, yarinyar nan malam Isa tun da zo makarantar nan ba wanda ba ta goya ba, ta gallabe mu, duk ƴaƴan mutane ta bi ta doke, ta me, ta ishi kowa a makarantar nan.
Ko? Ta goye ku.
Ta goye.
Sai yasa kuma kusa ku goye zauna fannin to ga wanda zai goye ku gaba ɗaya ya zo ya rama.
Wa?
Ni!
A ai baka isa ba.
Ni!
Gaskiya baka isa ba.
Billahi lazi da sunanka a cikin waɗanda.
Zaitun ‘yar gatan baba, zaitun ‘yar gata ce, zaitun ‘yar gata. Zaitun kome za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wuta. Zaitun kome za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, zaitun ‘yar Zaitun ‘yar gatan baba.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba?
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi sa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda.
Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya.
Yawwa.
Wallahi sai an biya ni diya.
Wayo Allah. Wayo Allah. Mana ina maka magana kana kallo. Idan dukiya ta gaba ɗaya ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin ba biyar za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
An daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa.
Ya kashe ta.
Wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi.
Na yayi ina alhajin. Ya murja!
Shin ya turkar ta kasance? Diya. Daga kamfanin Gumzak Multimedia.
Lama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ni zai ƙara zarin idanu ni zan saurare shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga ƴan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma.
Sai ma ce.
Diya.
Ka san ta ne? Kar ka san mana.
Ya dace ba.
Ya?
Wallahi kashe ka za'i.
Arrest this Zo mu ga zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za'i. Kai ma kashe ka za'i.
Da dan Allah da Allah.
Wallahi kashe ka za'i. Wallahi
Da Allah ka dan Allah dan Allah da Allah da wani da Allah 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 ka kai wani.
Labari da kuma tsara shi Munzali M. Bichi.
No.
Da Allah ina son magana da kai wala.
Wace magana ke?
Akan soyayya da kake nuna wa yarinyar nan ne yayi yawa har ya fara shafar karatunta da rayuwarta. So nawa kana sauya mata makaranta? So nawa kana koran malaman islamiyyanta? Baka tunanin rayuwarta na gaba?
Ce miki aka yi ba zan ƙarasa ta a wata makarantar ba? Ko ce miki aka yi ba zan samu wata wani malamin ya ci gaba da karantar da ita ba?
Abdallah kenan, abin da ya faru yanzu shi zai faru nan gaba. So nawa kana yin waɗannan abubuwan ina gani? Abdallah, kada ka cuci rayuwar 'yarka. Saboda ita mace ce.
Kinga, idan wannan kulawar da nake nuna wa 'yata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta, to an sangarta ta din. Bari ne miki. Ni fa ina raye ba zan taɓa yadda ina kallo wani ya zo ya wulaƙanta min 'ya ko ya dinga ƙuntata wa 'yata ba.
Me kake nufi? Kana so ka ce ni ma ina cutar da ita kenan?
Ko baki cutar da ita ba, ai kina takura mata. Kuma wallahi tallahi ba na son abubuwan da ke mata. Idan har biki canza ba ke kanki, wallahi za mu sa ƙafa wando ɗaya da ke. Abin da sa nake ɗaga miki ƙafa ba nan ko ba ne dan dai sanadiyar ke ta zo duniya.
Allah mai iko.
Zaitun ‘yar gatan baba Zaitun.
Cikin ikon sai ya halicce mu kuma ya ba mu halayenmu da kowa ya gamu da su, babu kuma wanda ya sai canja mana.
Zaitun ko me za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da sai wuta. Zaitun ko me za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, Zaitun yar gata.
Wasa ake yi ne? Zaitun. Ba.
Ba na jin daɗin abin da kike yi. Kin gani umman ki ce, ni na haife ki, kuma duk wani soyayyen da wani zai miki a duniyar nan ba zai taɓa kai son da nake miki ba. Soyayyen da mahaifinki yake nuna miki, wannan ba shi ake kira soyayya ba.
Ba kya so na, daddy na ne yake so na.
Wa ya gaya miki? Soyayyen da daɗin ki yake nuna miki a halin yanzu ba shi ne soyayyen da ya kamata ya miki ba, saboda kina buƙatar tarbiyya.
Kuma daddy na ya ce duk abin da kika min idan ya dawo na gaya mishi.
Shi ya gaya miki haka?
Eh, shi ne ya gaya min.
Saura in je inda in tarakin bare barar da shi, kin ji? Sai na zane ki wallahi. Me na gaya miki? Me na gaya miki? Eh? Ba na ce sai na dake ki ba in kika zubar?
Akan me zaki mare ta? Baki da hankali ne?
Kamare ni? Saboda na hukunta ta?
Wannan ba hukunci ba ne, zalunci ne. Akan me zaki kama yarinya ki mare ta? Me ta yi da ya kai har za a mare ta?
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba. Ko ni matar ubanta ce, bai kamata ka mare ni ba saboda na hukunta ta.
Na mare ki ɗan.
Shikenan, Abdallah. Zan baka ka rayu da yarka, amma ina mai tabbatar maka da cewa daga yau zaman aurenmu ya ƙare ni da kai.
And so what? Sai me? Zaitun, zo dalla. Zo yata. Ki haƙuri, kin ji? Karki. Kin ji? Yanzu zan zo ɗauke ki in je a duba rumar da ke. Me kike so miki siyo miki? Sweet? Yawwa, zan siyo miki sweet da ice cream da komai, kin ji?
To, ai kuma. Fauziya? To, me ba haka?
Alhaji.
Na?
Me ya faru? Me yake faruwa, Fauziya?
To kin ga shigowa ta kenan yanzu da yanzu buɗe ƙofar tana ta kuki kuki bata ma mun bayanin me ya faru ba.
Subhanallahi. Lafiya?
Abba, na gaji da auren. Na gaji da auren Abdallah.
To me ya faru?
Mari na yi. Wai dan Zaitun ta yi bari na da keta. Wai ba dama in mare ta.
Ai kaji, ai dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ni na taɓa jin irin wannan jaraba, a ce mutum ka ɗauki son duniyar nan ka ɗora akan ƙanƙanuwar yarinya, wai shi baya ma tunanin ya rayuwar yarinyar nan za ta kasance a gaba. Me haka ne?
To ni abin da mai fi damuna. Shi bai duba tsohon daren nan ba. Amma ya bai kika fito kika taho gida. Ga area su, unguwar su sabuwar unguwa ce, babu tsaro a wajen. Shi ba ma tunanin kawai abu mai same ta.
Alhaji kenan, ka manta Abdallah ko? Ai shi ba abin da ya mai zafi Fauziya idan mutuwa za ta je ta yi, in dai yarsa tana gida ta je ta mutu, saboda shi ya mata naƙuda yar ya haife mata ita. Wani irin al'amari ne wannan?
To ba komai. Yanzu abin da ke so da ku, kwanta da hankalinku. Ke shiga ki kwanta. Da safen Allah yadda zan kira shi sai ya zo mu zauna mu magana sai mu warware da abin da ya kamata.
Haba Alhaji, tsakani da Allah wannan wani irin al'amari ne? Kowa fa yana son ɗansa.
Ita ma fa Fauziya ba fa daga sama ta faɗo ba, ita ma haifarta aka yi.
Ba komai, ba komai, kwanta da hankalinki. Da safe dai zai zo, zan kira shi, in zo sai mu warware maganar. Shikenan.
Haba, kamar a kansa aka taɓa haihuwa?
Ba komai.
Daddy, wai ina Mommy ne?
Mommy ta tafi unguwa, kin ji?
Ni da ma kar ta dawo.
Kar ta dawo? Saboda me zaki ce kar ta dawo?
Kullum duka na, kullum duka na take.
Ko?
Amma kai ka gani ba ka duka na.
Baby na. Kar ki sake faɗan haka, kin ji?
To waye zai min wanka a sa mana kayan bacci?
Kar ki damu, zan miki wanka, kin ji? Amma kar ki sake cewa mamanki na dukan ki. Kin gane? Tana son ki. Kin ji?
Gatan baba Zaitun 'yar gata ce, Zaitun 'yar gata.
Ismail, wato Ismail, akwai matsala.
Lafiya yau na ganka da sassafe haka kuma ka zo ka zauna?
Ce ma akwai matsala. Wato jiya muka samu ɗan tangarɗa da ni da Fauziya akan Zaitun. Har hakan ya sa ta yi fushi ta tafi gidansu. To wallahi daga jiyan zuwa yau, yau da safen nan na tashi na sha wahala kafin in yi wa Zaitun wanka, in shirya ta, in ba ta abincin kai ta makaranta. Sannan kuma yanzu haka idan ma ta taso daga makaranta ni ba san zan ɗauki zan kai ta. Gaba ɗaya hankali na tashi da ta ba. Nake neman shawara.
Ka ga rana biyu ma kenan. Ya kamata a ce ka san muhimmancin uwa a tare da ita. Haba, ya kake yin abu kamar wanda ba shi da ilimi, da iliminka da komai, amma ya zama da cewar kana yin wasu abubuwa wanda ba shi da ilimi ma ba zai yi ba. Ya kamata ga yarinyar nan ka san irin tarbiyyar da za ka bata. Bai kamata ka dinga shagwaba ta ba, kana sangarta ta.
Ka san ni ban da yan uwa, ban da kowa. Zaitun ita kaɗai ce wanda nake da ita, don ita ce wanda na haifa. Saka sai nake ganin duk lokacin za a takura mata sai ga kamar za ta sata. Wani abin da ke damuna ke.
To ka sani cewa dukkan abin da Allah ya tsara wa bawa sai ya same shi. Don haka da wani shagwaba ta da wani sangarta ta duk ba shi ba ne. Nasiha da zan maka, ka rintsa ido ka ba ta tarbiyya ta gari. Shi ne za ta zama mutum. Don haka mu ma fa ina daga gani ‘ya'yanmu ƙoƙari muke yi mu ba su tarbiyyar nan domin su zama mutane.
Baba ne. Hello? Baba ya dawo? Ba gaji. Eh, ina office. To shi nan zuwa yanzu.
Ayo.
Mahaifin Fauziya.
Okay.
Ya kira ni. Zalla abin su shi taimake ni, akwai news ɗin safe na gama editing masa.
Okay.
Yana ci sai ka ɗan kofin ka.
Sai ma kofi. To no problem. Sai ka dawo.
Sai da na ɗauko ta daga makaranta na kai ta gida sannan.
Wato Abdallah, gaskiya abin da kai ko kuma kake yi baka kyautawa. Ya za ka dinga yin abu sai ka ce ƙaramin yaro? Kuma kai yanzu banda abinka, idan ita Fauziya bata hukunta Zaitun ba, waye zai hukunta ta?
Wato ni abin da yake damuna shine idan ta fara yi wa yarinyar nan faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa. Ni fa matsala ta kenan, ba wani abu.
Haka ne. To amma Abdallah, ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi. Idan ya bushe ba zai lankwasu ba. Kuma ina so ka sani, duk wani abubuwan da suke ta faruwa da kake gani kake rainawa, ai kiwo ne. Kai yanzu da aka baka wannan yar, duk irin yadda ta tashi, in ta tashi ba a daidai ba, to kai Allah zai tambaya, domin kai aka ba kiwonta. Da haka ya kamata ku dinga kiyayewa, ku dinga ba zuciya ku haƙuri.
Haka za a kiyaye ba.
Allah ya sa. Wannan abin da nake gaya maka kuma ba wai ni na faru faɗarsa ba. Tun da aka halarci duniya, tun da aka yi duniya, haka al'amarin yake tafiya, haka abin nan yake tafiya. Haka kuma shi kullum rai ya fi wa wato mai shi daɗi, mai shi ya fi jin daɗin ka abinsa. Duk inda uwa take wai ta haifi 'ya'ya, to ta fi kowa san ɗanta, kuma ta fi kowa san ɗan ya gyaru. Da Allah a dinga kiyayewa, a dinga ba zuciya haƙuri. Ke kuma duk lokacin da wani abu ya taso, ki daina hawanta, ki daina yin mata faɗa a gabansa. Allah ya sa mai santa a zuciyarsa, to sai ki dinga bi a hankali, ki dinga lallashinta, kina lallaminta, kina mata siyasa. Wannan shine abin da ya kamata. Kin ji abin da na gaya miki? To sai ki kiyaye.
Haka ne kan. Domin ka san shi Alhaji yaro wutar kara ne sai da iji.
Saboda Allah.
Wata ran kuma zuma yake zama sai an ci shi da wuta.
Allah ya rufa asiri. Abdallah, ɗauki matar ku tafi gida.
Baba, na gode.
Tashi ku tafi.
Assalamu alaikum. Zaitun! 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 Da. My daughter, yauwa da this girl. Kin ga mominki, biki gaida ita ba.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, ya saki ce ba ta son ki? Tana son ki mana, ki gaida ita kin ji. Ya san ga miki abu ki yi. Ki gaida ita na ce. Zaitun, Zaitun. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Zan ba ta haƙurin da kaina. Na.
Mu mun gaji da bal a gidan nan, aje kawai waje a yi.
Ah, to ai ba damuwa dota. Ku je waje.
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata. Zaitun kome za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wuta. Zaitun kome za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, Zaitun ‘yar gata. Zaitun ‘yar gatan baba.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba?
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi yasa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda? Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya.
Yawwa.
Wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah. Wayo Allah.
Ina maka magana kana kallo.
Idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin ba biyar za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
An daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa.
Ya kashe ta.
Wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi.
Na yayi ina alhajin? Ya murja!
Shin ya turkar ta kasance? Diya. Daga kamfanin Gumzak Multimedia.
Alama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin.
Za ki ci ayaba ko?
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata. Zaitun ‘yar gatan
Mami, wai ina Daddy ne?
Daddyn kenan ofis, amma da ya tashi zaki ga ya zo.
Wai ya ce wai ya fi so na ko? Wai Daddy ya ce wai ya fi so na, kuma gashi iya tafiya ya bani, baya kwanciya da ni, sai dai in ke ki kwanta da ni.
Kar ki damu, babanki yana son ki. Kin ga ai dole zai je gurin aiki. Idan bai je gurin aiki ba, ta ya zai samu kuɗin da za a siya miki magani? Ta ya zai samu kuɗin da za mu ringa cin abinci? Kin ga ai dole sai ya fita ya nema ko?
Mummy, ai zuwa gurina ya fi zuwa ofis ɗin. Sannan idan ya zo nan sai ya ce shi dai kawai ya gaji ya tafi gida. Aikin gaba ya so na.
Ki daina faɗin haka, kin ji? Ci ayabanki. Yawa Zaitun ɗina.
Mommy, kashi na da wari ko? Kai ni banɗaki ina yi.
Babu komai, Zaitun ɗina. Ai uwa ba ta jin warin kashin ƴarta. Yanzu dai me ke so miki?
Ba komai, ke dai ki sha tea ɗinki. Mommy, wai ina Daddy?
Na?
Mommy, wai ina Daddy?
Mun yi waya da daddynki. Ya ce ya fita tun asuba ya je ɗaukan wani rahoto. Amma yana dawowa zai biyo ta nan.
Na san ya fi son aikin shi da ya zo wajena.
Mun yi waya da daddynki. Ya faɗa min cewa ya fita tun asuba sun je ɗaukan wani rahoto. Amma da ya dawo zai biyo ta nan.
Ni ba na so ma ya zo.
Saboda me?
Saboda na gane ya fi son aikin shi.
Zaitun, magana ba kaya ba. Yana son aikinsa mana, amma dai ai ya fi son ki fiye da aikinsa.
Mommy, kuma yanzu idan na warke na zama gurguwa kenan?
A'a.
To gashi ba na iya tafiya. Da na bi maganar ki da kika ce kar mu fita, da yanzu ban ji ciwo ba ko, Mommy?
Ba na son surutu, Zaitun. Ki kwanta ki bacci. Kin ji, Zaitun ɗina?
Assalamu alaikum. Ah, sannu, ya jikin nata?
Daddy, ni ka daina kallo na.
Saboda zan daina kallon ki?
Ba ka so na, mama ta ce take so na.
Saboda me kika faɗa haka?
Ka tafi ka bar ni.
Kin ga, ki haƙuri. Ni kaina ai ina so a ce na zauna a garin ki, amma aiki ne hana ni. Kin ji? Yanzu ya za a yi kenan? Ga maganar Lagos da office ɗin ta tura ni zan tafi. Sannan kuma ga shi yanzu tana ƙorafi.
Tana cewa ba na son zama a gurin ta, ya zan yi?
Ka bar batun Zaitun, dama kai ka ɗora ta akan hanyar da take. Saboda haka ba za ta damu da tafiyar ka ba. Kawai ka ji, na san me zan gaya mata.
Amma ba na so ran ta ɓaci.
Na ce maka ka je, na san me zan ce mata.
Ni dai kawai ka tafi ka bar ni.
Salamu alaikum. Baby ta. Yeah. Baby. Me faru ne? Kin ga.
Ni na daina kula ka tun da ka sa mota ta ji min ciwo.
Na sa mota kuma ta ji miki ciwo? Ni da na dawo na siyo miki kayan wasa na bal da komai.
Ni na daina bal a waje saboda bige ni akai.
Zaitun, ya kike faɗa haka? To kin ga akwai su alawa da su duk na siyo na kawo miki.
Daddy, ni ba na son komai tunda kai ka saka na ji ciwo kuma ba na son komai.
Ba kya son komai kuma? Haba ma bibi. Ya haka? Saboda me ba kya son komai?
Ni Daddy ba na son komai tunda kai ka sa na ji ciwo kuma kai tafiyar ka ka banni. Amma kullum sai dai in ka biyo ka bugo waya, amma Mommy tana nan tana kula da ni, ba ta zuwa ko'ina. Malam Lawan ya ce dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba.
Zaitun, ba na son surutu mara kan gado.
Zaitun, yanzu ni kike gawa haka? To shike.
Ki ba shi haƙuri, kin ga zai tafi. Ai fushin fara ba naka ba ne. Tunda kai fa ka ɗora ta kan hanya. Ta zagi malamin ta, an ce ta ba da haƙuri, kace ta yi daidai. Ta daki ƙawarta a makaranta, na ce ta ba da haƙuri, nan ma kace ta yi daidai. Kai fa baka taɓa ganin laifinta ba. Oh, sai yanzu da ta yi maka?
Kin ga lalake na gaya min wannan maganar. Idan baki ba da haƙuri ba, bai kamata ki zo kina ƙara min fushi ba.
Ka gode wa Allah ma tun yanzu ta yi maka. Da a ce ta girma ba za ta iya lankwasuwa ba fa, amma yanzu za ta iya canzawa. Shi ne abin da nake ta gaya maka tuntuni, amma ka ƙi yadda.
Kin yi gaskiya kuma. Wannan magana ke faɗa haka take.
To shikenan, yanzu dai mu je ta baka haƙuri.
Kin tabbata za ta bani haƙuri?
Mu je mana ka gani, ina zuwa bari in mata magana. Zaitun. Allah yana fushi ga duk wanda ya ɓata wa mahaifinsa rai, kuma ba zai shiga aljanna ba idan har bai ba shi haƙuri ba. Saboda haka ina son ki ba babanki haƙuri. Kin ji Zaitun ɗina?
Ba na so na shiga wata, zan ba shi haƙuri.
Yawwa Zaitun ɗina. Yanzu bari in je in kira miki shi, kin ji?
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata. Zaitun komai za ta yi daidan abbanta, bai duka ko kyara ko da ta yi wauta. Zaitun komai za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar 'yan mata, Zaitun 'yar gata.
Yawwa. Sai ki biya min karatun da aka yi muku ba?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmi.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Daddy, sannu da zuwa.
Ta sannu.
Sannu da zuwa.
Ya makaranta? Gaskiya kin zama uwa ta gari, kin gyara min gidana.
To, yanzu ma ina ɗauke da wani abin daɗi. Ina ɗauke da cikin ƙanwar Zaitun ko kuma ƙanin Zaitun.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wai kai wani irin mara hankali ne?
Ai hankalin nawa yasa duk inda na ganki nake gani.
Yau bai kamata ki je asibitin nan ko? Kar ki manta ƙarfe 10. Kin ji?
Na sani cewa na daɗe da mutuwa, amma gangar jikina ne kaɗai a tsaye.
After the success of Maya, Sadiq movie to bounce back with another hit, Ruwa Biyu.
Ina iyayenka? Sun mutu tun kafin in san kaina.